Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, da fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin amin. Sai ce, malam, a cikin danginmu wane ne ya fi cancanta na baiwa zakka? Na gode, Allah ya kai ka gida lafiya, amin. Wanda ya fi cika sharuɗan da Allah ya faɗa. Ita zakka ba dangantaka ake kallo ba a matakin farko, cancanta ake fara kallo, sannan sai dangantaka ta biyo baya. Cancanta kuwa shine ka karanta waɗancan sharuɗa guda takwas ko sifofi guda takwas da Allah ya faɗa: lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah. Ma'ana guda takwas ɗin nan. To abin dubawa shine na farko, kaga Allah ya ce za a ba da zakka lil fuqara'i, ga talakawa. To farko tukuna talaucin zaka fara kallo. Wane talaka ne, wane ma talaka ne. To a cikin talakawan nan guda biyu, wanne ne kuma yafi kusanci da ni? Wane talaka ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wane talaka ne, ubanmu ɗaya. To kaga talaka uwa ɗaya uba ɗaya ya fi haƙƙi akan talakan da yake uba ɗaya, saboda shaƙiƙi ya fi me li'abbi. To a nan sai ka gabatar da shaƙiƙi, ba dan shaƙiƙancin ba, sai dan me? Talaucin da shaƙiƙancin. Ina fata an gane. Shine abin da manzo Allah ya ce, khairu sadaqati ma kana ala zahri ginan wabda'a biman ta'ulu. A wani hadisin ya ce, as-sadaqatu ala dhirrahimi sintani, sadaqatun wasila. Zakka ko kyauta da ka bawa danginka makusanci, lada biyu kake samu, ladan sadaka da ladan sada zumunci. To da haka za ka yi ta kiyastawa, wannan yana cikin masu aikin karɓar zakka, wancan ma yana ciki. To a cikin su wane ne ɗan uwana? Duk sun cancanci a ba su zakka, amma wannan saboda ɗan uwana ne ya fi cancanta, sai ka fifita shi da wannan. Wancan miskini ne, wancan ma miskini ne, dukkaninsu sun cancanta, amma wancan ba dangin iya ba na baba, wannan kuma miskini ne kuma da dangantaka, to sai ka fifita shi akan wancan. Da haka za ka yi kiyasi har ka kai ƙarshe. Ina fata an gane. Takarda ta gaba aka ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce, malam, akwai ɗaya daga cikin 'yan kwamitin karatu, Malam Abubakar, wanda yake kwance a asibiti sakamakon operation da aka yi masa. Saboda haka ake neman addu'ar 'yan uwa baki ɗaya, Allah ya bashi lafiya. To Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya sanya ya zama kafara gare shi, kuma Allah ya hore masa ɗawainiyar jinya. To sannan kuma akwai dattijo ubanmu Alhaji Musa Fari, wanda Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa a ƙasar Indiya, wanda yau aka yi masa jana'iza a can, kuma a nan aka yi masa salatul ga'ibi, wanda da yawan ku kun san shi, yana zuwa ya zauna a nan, yakan zo a ƙar ya koma a ƙar. Yadda za ka yi ka ɗauke shi akan abin hawa yakan ƙi, ya ce motsa jikinsa yake yi. To Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljannar firdausu makoma, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da su a aljanna. Akwai jawabi da na yi a satin da ya wuce a cikin karatu na jan hankali da na yi ga wani daga cikin ma'aikatan gwamnati wanda aka kai shi ƙara kotu, har yake faɗar cewa a lokacin da yake rarrashin ‘yarsa, annabawa ma sun shiga kurkuku. Na yi tsokaci a cikin karatu kuma na ce ya kamata in bai san haɗarin kalmar da ya faɗa ba to ya tambayi malamansa. To Allah cikin hikimarsa, ina kyauta zaton ranar Alhamis bayan mun yi karatu Laraba, sai wani bawan Allah ya kira ni, yake gaya min cewa shi malaminsa ne, suna tare aƙalla zai kai shekara ko 15 ko wani abu makamancin haka. Kuma shi ma yana nuna cewa yana da sanayya da ni. Na yi ta ƙoƙarin in tuno shi, ban iya tuna shi ba, amma dai ɗaya ne daga cikin limamai a garin Abuja, a ɗaya daga cikin masallatan Abuja. To abin da yake gaya min, ya bani brief ɗan takaitaccen tarihin shi bawan Allah. Mutum ne wanda yana da tarbiyya ta addini, yana da bibiya ga malamai, dan yake gaya min cewa shi ya turo masa ma kilif ɗin da kansa. Ya ce, to malam ya ce mu tambayi malamanmu, amma ga abin da ya faɗa ka duba ka gani.
To cikin tattaunawar da muka yi da shi wannan bawan Allah, ya gaya mun cewa abin da ya ce masa shi manufarsa ba shi ne kwatanta yanayin da yake ciki da yanayin annabawa ba. A'a, shi manufarsa shine rarrashin ɗiyarsa dangane da baƙar ƙaddara da ta saukan musu, wacce annabawa ma tabbas sun gamu da baƙaƙen ƙaddara. Wannan kam haka yake. Tabbas wannan in wannan shine fuskar da ya kalla, to wannan bai yi kuskure ba. Amma a ƙa'ida ta hankali daman mu abin da muka kalla da kuma shari'a, duk lokacin da aka kwatanta mai daraja da mara daraja, to cin mutunci ne ga mai daraja. To sannan akwai abu na biyu da na faɗa, shine maganar cewa ana tuhumarsa da sata. Yace a'a, ba magar ishu ɗinsa a kotu ba sata bace, wasu kurakurai ne na aikin gwamnati. To wannan dai magana ce daban, tana gaban kotu, ba mu da ta cewa a kanta. Abin da ni ya ɗauke ni na faɗi wannan saboda hukumar da ta kai shi kotu ɗin hukuma ce wacce a Najeriya kowa ya san abin da take dilin da shi shine me? Maganar sata. Idan aka ce sata, ba wai sata ta ɓarayi ba, sata ta me? Ta aikin gwamnati. EFCC, da an ce EFCC ta kai ka kotu, to abin da duk mutane suke ɗauka shine me? Kuɗin gwamnati ka sata ko wani abu. To sannan a jiya ma wani bawan Allah ƙila yana tare da mu a nan domin ya ce zai zo, ya sake kira na a waya, shi ma ban riƙe sunansa ba, muka yi doguwar tattauna, ya ce yana da sanayya ga shi wannan bawan Allah, shi ƙanin abokin ƙaninsa ne, kuma ya ga abun kaza kaza, shi ma dai muka yi doguwar tattauna irin wannan. Sai na ce masa to gaskiya ne, wani ya riga ka tun da farko ma ya yi min magana, kuma ina karatu kusan a sati gaba ɗaya a yanzu ba ni da ranar da bana karatu. To amma abin da na kalla shine ya ce min ta Sunna TV suka ga maganar. Na ce to idan na yi maganar a wani karatun ba wannan ba, to ba dole saƙon ya isan muku ba kamar yadda ya isan muku ta wannan, domin a sauran karatuttuka na 'yan Sunna TV ba sa zuwa, a wannan ne 'yan Sunna TV suke zuwa. Sannan a wani karatun in na yi jawabin, to ta yi waɗanda suke sauraro na ma na gabana ba su ma sani ba, saboda ba da su aka yi ba, domin wani yana zuwa wannan karatun ne kaɗai, baya zuwa wani in ba shi ba. To da haka dai an yi hadhihi bitilka. Da haka manufanmu ba shine mu ɓata shi ba ko mu ci mutuncinsa, a'a, manufanmu shine gyara. Kuma alhamdulillah, tunda an fahimci mu inda muka fahimta daban, shi kuma abin da yake nufi daban, to dai maganarsa ita ce a bakkarɓa. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya warware masa yanayin da yake ciki, gaskiyarsa Allah ya tabbatar masa da ita. Kurakurai kuma duk ɗan adam baya rabuwa da kurakurai, to muna fatan Allah Maɗaukakin sarki sakamakon shaida da ya samu ta wajen mutanen da muke kyautata musu zato, to muna fatan kurakuransa shi ma Allah ya yafe masa. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya takaita masa wannan. Domin cikin abin da aka gaya mun, wanda ina jin shi mai tattaunawa ta biyun ne muka yi wannan maganar da shi, yake ce min farko ai ƙaninsa aka fara kamawa. Lokacin da aka kama ƙanin nasa aka je yi masa jaje, sai yake cewa wani ka kwantar da hankalinka, ai ni ake so a kai gare ni. Ina jin ya ce mun ko sau bakwai ana bibiyar wasu nasa ko ƙanin nasa, duk dai. To abin da muka sani kuma ta yanayin ƙasar Najeriya, 'yan siyasa sun riga sun sunnanta wa kansu wani sharri. Duk ɓarnar da za ka yi in kana cikin gwamnati mai mulki, to kai wankakke ne, duk kuma alkhairinka sai an binne. Sannan duk sharrinka in za kuma ka duk alkhairinka kuma in baka cikin jam'iyya mai mulki, to sai an ƙwaƙulo maka wani sharri, ko kana da shi ko baka da shi, a rataya maka jakar tsaba dan a ci mutuncinka. To fatan mu dai dukkan waɗanda suke masu kyakkyawan manufa, waɗanda suka yi abin kirki, abin arziki, abin ayaba, to Ubangiji ka tsare mutuncinsu, ka tsare imaninsu, ka tsare dukkan wata cutarwa da ake nufin a isan musu da ita. Sakamakon wancan nagarta tasu, sakamakon wancan kirki nasu, kuma ba ma wanke kowa cewa wani ba kaza ba, a'a, wannan ba aikin mu ba ne. Sai dai mu kyautata wa mutum zato, tsarkakewa ko sai Allah. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.